Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan baka manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Jebi ya saki Safina. Har Safina take jinjina munafinci irin na Jabir. Wai mom ɗin shi za ta tsine mishi. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Jiya ta Maryam ta kama tana faɗin, "Sorry bestie." Abdulmalik kam a bakin mota ya iske Jebi jinkine kamar yana jiran wani. Kallo ɗaya mishi ya watsa, sannan ya ce, "Alhaji ya ce na maida ka gida." "To na gode," ya faɗa tare da buɗe front seat ya zauna. Zagayawa Abdulmalik ɗin yayi ya zauna, sannan ya kunna motar suka juya. Sai da suka fita anguwar sannan Jebi ya kalle shi fuska ɗaure ya ce, "Abdulmalik, ina son ka auri Safina yanzu." Wani wawan burki ya taka, su duka suka yi gaba tare da dawowa baya suka daki kujerun da suke zaune. Wani irin kallo yake watsa wa Jebi ɗin kafin ya ce, "Out of sense." Ya kunna mota ya ci gaba tafiya. "Seriously Abdulmalik, zan baka miliyan 20 da gida ka aure Safina har ta warke, sannan ka sakar min ita na aure ta." Wannan karan birkin da ya taka ya fi na ɗazu, har sai da suka sauka sama na hanya. Gaba ɗaya je na kallon Jebi ɗin. Dafa kafaɗa shi ya ce, "Ka nutsu sosai Abdulmalik, na tabbata kuɗin ne suka ruɗe ka. Zan baka fiye da haka in dai akan Safina ne. Abinda nake so, ka yarda ka aure ta, ka yi jinyar ta yadda ya kamata. Bayan ta warke sai ka sake ta ba tare da ka bari Abba ya san ni na saka ka aurenta ba. Abin da yasa nake son ka aure ta, saki uku ne mata. Na tabbata idan dad ina ya ji na sake ta, cewa zai yi dole na mayar da ita, saboda akwai kyakkyawar alaka tsakaninsu da abbanta. Ni kuma ba zan iya zama da ita haka ba. Kawai kenan ko ya ce in mai da ita, auren ba zai yiwu ba. Kai kuma auren kisan wuta za ka yi har ta warke, saboda idan ta warke na zo na ce ka aure ta, za a ɗauki lokaci kafin ka fito, ƙila ma har ka fara jin wani abu game da ita. Ɗan zaman da za ku yi idan ba ta lafiya, babu abin da za ka ji, aikin kuɗi kawai za ka yi." Zai zaka yi tare da jinjina jahilci irin na Jebi. A tunanin shi kuɗi za su saye shi ne, wai miliyan 20? Ko yanzu ya tabbata kuɗin da ke akawun ɗin shi sun linka abin da yake ƙoƙarin bashi. Lalle ya yi da komai ilimin ka na boko, in dai babu na addini, to kai da jahili duk ɗaya kuke. Ai ko duniya za ta haɗe, baya tunanin zai yi gangancin sakin madam bayan ya same ta. A jahilce ya kalli Jebi ɗin ya ce, "Ta kake tunanin za ta yarda na aure ta? Kar ka damu, ni zan shaida yadda za a yi. Sai dai ba zan yarda ka riƙe ko da hannunta ba ne da sunan ta burge ka, sannan da ban yarda ta yi kuka ba." Kada kai yayi sosai yana kallon shi. A cikin manyan jahilai ya yankar wa Jebi ƙaton fili ya ajiye shi. Jiya yana faɗin, "Karanta min account number ka na tura maka miliyan 10 yanzu. Zuwa lokacin da za ta warke zan baka sauran. Idan kuma baka da account ɗin, gobe zan je na buɗe maka a bank." Murmushi ya saki mai sauti sannan ya karanta mishi account number ɗin. "Wani bank ne?" Jebi ya tambaye shi. "UBA," ya bashi amsa a taƙaice. Idan ya ƙi karɓar kuɗin zai iya fahimtar wani abu. Mintuna kaɗan alert ya shigo mishi. Sai da ya duba sannan ya tashi motar suka ƙarasa gidansu Jebi ɗin. A bakin gate ya fakin, Jebi ya fito da card da ke ɗauke da nambar shi ya miƙa Malik ɗin. "Ka kira ni anjima ƙarfe 9:30, zan yi saving number ka." Da kaka ya wuce abin shi. Bayan shi ya bi da kallo tare da faɗin, "Shugaban wawaye, a hankali." Jiya kan mota ya wani farin ciki na ratsa shi. Wani ɓangare na zuciyar shi ko tsoro yake kar abban ya iya yarda da wannan zancen bokin. Kwaf ta miƙa mishi na faɗin, "Alhaji, Safina ta da amma ba za ta zauna a gidan nan ba, fi sabilillahi. Me yasa baka ɗauke ni a matsayin mahaifiyarta ba? Kusan kwana 2 fa kenan. Duk tunanina za ta dawo amma shiru." "Ba haka ba ne Fatima. Safina ce ta matsa dole sai gidan hajiyarta za ta zauna. Kuma na ga da nan da can duk ɗaya ne. Kawai Fatima, Allah ya bata lafiya." "Amin. Amma ya mijin nata ya ce? Na yi tunanin ko gidan shi za ta zauna." Ta faɗa ciki da son sanin halin da ake ciki. Bai kawo komai ba a ran shi ya faɗa mata yadda suka yi da Jabir ɗin, ya ƙara faɗin, "Ni kaina na yi mamakin saki uku da ke cikin takardar. Don duk tunanina bai wuce saki ɗaya ba. Sai daga bayan tunanin ƙila mahaifiyar tashi ce ta ce mata haka. Fata na Allah ya sa hakan ya zama alkhairi gare mu baki ɗaya." Hannu ta ɗora bisa ka tare da sakin kuka tana faɗin, "Amma dai wannan ɗan iskan yaro ne. Shikenan don ba ta lafiya sai ya kama ya mata saki har uku Alhaji?" Ganin abun ya koma hauka ya sa shi share ta. Wai shi ta ringin ya kalle ta. "Don Allah ki shiru, zan amsa waya."
Tare da dukkan da waya ya kaga a kunne. Daga ɗaya ɓangaren Jabi ɗin ke faɗin, "Abba, na je ofis ɗinka an faɗa min kana gida, yanzu haka ina bisa hanya, zan iya ƙarasowa gida koko sai ka da na same ka a ofis ɗin?" Ka ƙaraso mana, Jabir. Ta Abba. Falo ya sako ya zauna, Anti Fati ta biyo shi baya. Cikin 'yan mintuna Jabir ɗin ya iso har ƙasa ya gaida shi. Sai ya gaida Anti Fati ya zauna. "Ya abban naka, Jabir?" "Lafiya la Abba. Ya ma ce a gaida ku." Muna ansawa. Ai jiya mun yi magana shi, na faɗa mishi ba laifinka ba ne, Jabir. Dokar da kai sannan ya saka hannu ya fito da tiket guda biyu tare da miƙawa Abba. "Abba, gashi biza na nema Safina zuwa asibitin Madina a duba ta. To da tare da ni za mu tafi. Samun ita ta ce ba zan je ba. To Abba, kawai sai na mai da sunan Abdulmalik, tana tabbatar zai kula da ita sosai." Wani irin abu ne, Jabir? Ta yaya za ka ɗaura mutum wahala ba tare da sanin shi ba? Duk da Abdulmalik ɗin ƙarƙashi na ke, ba zan iya take mishi haƙƙin shi ba. Sannan Abdulmalik ba muharramin Safina ba ne da zai jinya ta, kaje ka soke wannan biza, ba mai yiwuwa ba ce, Jabir ya faɗa cikin ɗaga murya. Kwantar da murya yana faɗin, "Abba, tun ina can na kira Abdulmalik ɗin na faɗa mishi, kuma ya yarda sosai, bara ma na kira maka shi. Dama ta ya zai ƙi yarda? Ban taɓa sa Abdulmalik wani abu ya ƙi min ba, wannan karan ba zan shiga haƙƙinsa ba. Wallahi Abba ya yarda, da sunanka zan saka, sai ya ce na saka nashi zai tafi da ita," ya faɗa cikin kwantar da murya. In ya yarda, shi muharraminta ya su tafi tare har ya yi jinyarta. Abba, Safina ba ta da aure yanzu. Kana iya ba Abdulmalik ɗin aurenta kafin su tafi, tunda sai sati mai zuwa tafiya. Ni kaina na yaba da hankalin shi. Wallahi babu wanda zai iya kula da Safina kamar shi. Dole wanda zai kula da Safina ya zama mai riƙon addini, haƙuri, kyautatawa da juriya, Abba. Kuma duka Abdulmalik yana da su. Shin Abba, kana da wanda zaka tura mai irin waɗannan halin yanzu? Idan kana da shi, lokaci bai ƙure ba. Zan ji na sanja musu wata biza. Fata na ta samu sauƙi. Anti Fati da ke zan ta zumbura tana faɗin, "Wani irin Safina ta auri Abdulmalik kuma? Kai Jabir, wannan ba zancen kama ba ne, kamar ba ta da ƴan uwa sai a ɗauki aurenta a ba direba don ya yi jinyar ta kawai. Kaga Alhaji ko Uncle Abba sai su tafi da ita, ko ni da kaina na yi jinyar ta." Cikin sanyin jiki Abba ya ce, "Fatima, Abdulmalik yana da duk abin da Jabir ya faɗa, kuma ni ma zan sana bashi amanar ɗiyata. Matsalar kawai shi ɗin in na haɗa shi aure da Safina suka tafi can ban cuce shi ba?" Karaf ta ce, "Ai ko ka cuce shi Alhaji, ai sai duniya ta zage mu. Mun ɗauki ɗiya da cuta mun laƙaba mishi don kawai yana ƙarƙashin mu." Ɗaga mata hannu yana faɗin, "Fatima, don Allah idan ba za ki shiru ba ki koma ɗaki tunda babu wanda ya kira ki." Miƙewa ce tana faɗin, "Wannan ai son kai ne, kuma wallahi ba za ta yiwu ba." Binta suka yi da kallo har ta shige ɗaki tana gunguni, sannan Jabi ya ce, "Abu ba cuta, har kuɗi na ce zan bashi yayi jinyarta, amma ya ce ba zai karɓa ba. Sannan na faɗa mishi inda aka sa sunan shi to zai aure ta kafin su tafi, ya ce ya yarda. Wallahi abban yaron yana ƙaunar ku yadda ba ku tunani." Ta da haka Jabir, sai na ji ta bakin shi, sannan ka kira shi mana ya zo. Ko da Abdulmalik ɗin ya zo, Abba ya mishi magana cewa ya amince, dama mai neman kuka ne aka jefe shi da tsakuwa. Sai dai bai tunanin Abba zai amince da war haka ba. Farin ciki sosai Abba yake da Abdulmalik ɗin ya amince. Gidan Girani ya je ya faɗa mata. Ita ma kasa ɓoye murna ta ta fara guda tare da hamdala tana kwarara mishi addu'a. Safina kam ta baki ta Abba ya faɗa mata don ta riga da ta san dawan garin. Sannan ta ɗauki alwashin ko ta warke Abdulmalik ɗin ya sake ta ba za ta koma hannun Jabir ba. Maryam ta janyo hannun tana faɗi, "Ke kan ba za ki yi farin ciki ba? Allah ya baki wanda ya fi Jabir ɗin." Ya tsina fuska ta ce, "Ke kina farin ciki ne?" Kin far'a ta gyaɗa kai, "Sosai bestie, samun kamar Abdulmalik sai an tona. Kin ga dai direban ki ne, amma yana da wadatar zuci. Gashi ɗan gayu, ga kyau ga ilimi, wallahi ba wanda zai ce ba yi da kuɗi." Kalan ta ce, "Yana burge ki ne, bestie?" Ai dariya Maryam ta saki ta ce, "Duk wanda ya ce Abdulmalik baya burge shi yana baƙin ciki ne." Yan mintuna ta ɗauka tana kallon ta, san ce, "Za ki iya auren shi?" Harara ta watsa mata na faɗin, "Bestie, akwai shirme. Wa ya ce miki zan iya auren miki miji?" Hannayen da ta kawo mata ce, "Bestie, ba shirme ba ne. In dai kina son Abdulmalik, na miki alƙawarin da mun dawo zaki aure shi." Duka ɗin Maryam ta kai mata a cinya tana faɗin, "Sai in ya da Ahmad." Dariya Safina ta saki tana tsoke baki, "Oh, na ɗauka antuwar gwamnatin Ahmadi." Kirayin ta shigo tana faɗin, "Mara kunya, ana faɗa miki kina yatsuna wa mutane fuska, amma kin shigo ɗaki har da kashewa. Dama ni na san a nan ana so ɗan yaro ana kaiwa kasuwa." Harara ta saka mata tana tura baki ta ce, "Ai duk abin da ba don Allah aka yi shi ba watsewa yake da wuri." Ta ƙara shi magana tare da murguɗa baki, "Ke dai kika sani," cewa Granny, sannan ta yi gaba tana faɗin, "Ke kuma mayyata sai ki tashi ki je gida ki gaido mamanki, ga Abdulmalik nan zai zo ya tafi da ke." "Kai Granny, ina ruwanki?" cewar Safina. "Ƙyale ta bestie, ba komai. Na ji ni mara ce, ita kam ko taya ba ta da ita bare mayya." Langaba kai Safina ta, "Ni ma ai mara taki ce, bestie."
Kira ne suka tana faɗin, "Haba yarinya, biye mata, za ta fita barka ki zo nan kina min mashe-mashe da ido. Wai ke Safina bata nan lokacin zan ci kaniyar ki wallahi, kuma ki fito ya aje ki a gida tunda ba ku da hankali ko duka." Tare suka fito tana riƙe da hannun Safina, sannan ta zauna da ita bisa kujera. Abdulmalik Maryam ta kalla da fara'a, ta ce, "Bestie," ta faɗa cikin zolaya. Ɗan murmushi yana kallon Safina ta gefen ido, ta wani haɗari kamar Nadiya da Amadi. Rabu da su Abdulmalik, za su yi bayani ne gaba kaɗan. Ka biya gidan malam ka karɓo abin da ya ce zai baka. Kirani ta faɗa, sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Ita ma Maryam ɗin fita ta yi ta bar falon. Cikin sanyin jiki ya dawo gaban tare da zama ƙasa. "Madam, kin ga ikon Allah ko?" Ai dariya tana faɗin, "Ikon naira dai Malik." Shi ma murmushi ya yi. "Kin san komai kenan." Ta baki ta ta je da kai. "Zuwa gaba za a ɗaura min aure. Kin yarda da hakan?" Ya faɗa yana kallon fuskarta. "Duk cikin aikin kuɗi ne, ka tambayi yarda ta. Bestie na na jiran ka a waje. Da gurin ta ka tafi, da ka fi burge ni Malik. Lastly, ban tunanin kuɗi za su siye ka ba har ka yarda da irin wannan wahalar." Murmushi mai sauti, "Idan ke ce, bana tunanin zan yi wahala madam. Zan iya komai a rayuwata akan ki." Gyara kalamanka Abdulmalik. Cewa zaka in dai akan kuɗi ne, zaka iya komai a rayuwa. Miƙa yana leƙen fuskarta. "A yadda kuka tsara kenan Safina. Amma a sannu za ku san waye Malik da yadda na tsara nawa labarin madam. Ba irin karen da kuka tunani ba ne. Daga ke har Jabir ɗin." Ya ƙara shi magana tare da kashe mata ido. Sauran janye idon da ta yi tana kallon ƙafafuwan shi. A hasala Hajiya ta ce, "Uban me yayi amfanin ki da har zaki bari ya yadda? Dan kina banza sai ana igobe ɗaurin aure zaki faɗa mu yanzu uwar kike so in yi?" Shiru ce tana kallon Fadila da ke kwance bisa cinyar Anti Zobe tana kuka. Sai ce, "Wallahi Hajiya mu fa yadda ban yi ba, amma ya amince mashi." Anti Zobe ta zuƙa tana faɗin, "Dalla rufe wani baki, ke ba mace bace don ubanki? Wallahi bayan a gida hajiyar mu ta haife ki, da sai in ce mu sanya aka yi mata a asibiti. Ke Fadila ta fara faɗa matsalar ta, amma gaban ki aka rushe duk wani plan ɗin mu. Sannan dan kina wawiya ki kwaso shegiyar kafar ki gizo koze koze ki zo kina faɗa mana." Ko ka ta saki tana faɗin, "To ni Anti Zubi ya kuke so na muku? Ubanki muke so ki mana," cewar Hajiya. Cikin gongoni Anti Fadila, "Sai dai ku yi haƙuri tun da lokaci ya ƙure, sai dai uban kowa ya rasa wallahi. Wallahi Anti Fati," Fadila ta faɗa cikin kukan har daga hannuwa sama. "Talla rufe mana baki don ubanki, ina kika kai zoben da boka ya baki?" Cewar Hajiya. "Yoyi na san inda yake?" Fadila ta faɗa. Anti Zubi da daga kanta a fusace tana faɗi, "Ta shige neman shi don ubanki, yanzu mu koma gurin shi." Sai ta miƙa wa Anti Fati hannu, "Ke kuma ina kuɗin da na ce ki tawa da Hajiya su?" Jakarta ta buɗe tana gunguni, ta fito da rafa ta 1000 ta miƙa mata. Fisgewa ta yi sannan ta ciri kusan rabi ta miƙa wa Hajiya, sauran ta yi Fadila ɗaki. "Kin gan shi koko?" Tura baki Fadila ta yi, "Ban gan shi ba. Mam ni fa wannan shegun bokan ba abin da ya yi." Duka ta kai mata a baki. "Dalla rufe wa mutane baki sakar fansa. Uban wa ya haɗa aurena da ubanki idan ba shi ba?" Neman duniya aka nemi zoben, amma san babu alamun shi a cikin gidan. Hajiya ta su bari zuwa gobe sai a fitar da kayan ɗakin, ƙila wani gurin ya makale. Abdulmalik kam ko da ya faɗa babban shi abin da ke faruwa, fatan alkhairi ya mishi. Wanda dama ya riga ya san babban nashi bayi da matsala. Nana ma kasa rufe baki ta don murna, har ya fito da tabe shi da gudu tare da riƙa mishi hannun ta baya. "Baddina zai yi aure," ta faɗa tana washe baki. Dan jewa yana kallon ta sana ya ce, "Ko ba kya so ne Nana?" Sauran girgiza kai ta tana faɗin, "A'a Baddi, ina so mana, kaga sai in koma gidanka ko?" Murmushi mata na faɗin, "Jeki wa inna aiki kin ji ko?" Ranar Friday, bayan an gama sallar Juma'a a cikin masallaci, liman ya ɗaura auren Abdulmalik da Safina. Duk da ba wani gayya Abba ya ba, amma ɗaurin auren ya tara dubban jama'a, wanda ko bikin farko bai tara su ba. Yawancin mutanen duk abokan arzikin Abdulmalik ne, wanda har da Justice Ahmad Kabir tare da VC na 'Yar Aduwa. Jabir ma ba a bashi a baya ba, don har dad ɗin shi sai da ya zo gurin. 'Yar walima dad ya haɗa aka ci aka sha abin da ya sawaka, sannan kowa ya watse, don bai yi tunanin ɗaurin auren zai tara mutane haka ba. Jabi ne bayan Abdulmalik ɗin ganin zai shiga mota ya bar shi. Can ya kafaɗa shi yana faɗin, "Baka ji ana kiran ka ba ne?" Limshe ido yana faɗin, "Oh, Jabi, ban ji ba wallahi. Ina sauri ne zan gano jikin madan ne, duka yau ban je ba." Wani tukwakin bakin ciki ya takare mishi wuya. Ya dage kafaɗa yana wulla mishi wani mahaukacin kallon. "Ban yarda ka dinga shishshige mata ba Malik," ya faɗa a hankali. Murmushi mai sauti, "Baka san haƙƙin mace ba ne akan mijinta? Bara na faɗa maka, dan bana tunanin unguwarku akwai Islamiyya. Madam tana ƙarƙashi na yanzu. Dole na kula da ita yadda ya dace ba tare da na gaji ba." Bai saurare shi ba ya faɗa mota tare da bata wuta ya bar shi tsaye. Kallo Ya shi da shi tare da dunƙule hannu ya naushi iska. Dafa bayan shi da aka yi sa shi juyawa da sauri tare da dukar da kai. Abba, ina wuni? Lafiya lau Jabir. Ga Dad ɗinka can yana neman ka. Ka je ka same shi. Abba ya faɗa tare da shigewa mota da ke kusa da Jabi ɗin. Suka tafi da su da wasu mutane. Da ƙyar ya ja ƙafafuwan shi ya isa gurin Dad ɗin nashi. Suka koma gida. A falo ya iske mom ɗin shi zaune ita kaɗai. Dad ɗin shigewa part ɗin shi yayi. Shi kuma Jabi ɗin ya zauna falo tare da sakin uban tsaki. Da sauran mom ɗin ta kalle tana faɗin, kai da wasan. Tsakin ya ƙara saki tare da faɗin, mom, wannan ba ƙauyen mana. Tasowa ta tare da zama hannun kujerar da yake. Me kuma ya maka? Mom, magana ya faɗa min. Dan na ce kar ya shishige mata, kuma wallahi sai na ɗauki mataki. Bai sani ba banza. Ya faɗa cikin ɗaga murya. To ai Jabi, dole sai ka kawo da idonka zuwa lokacin da zai sakar maka matarka. Ka daure ka ji ko? Kar ka damu, za ta da ta warke zai sake ta. Ta ƙara shi magana cikin sai ga lallashi. Ya tsina fuska yayi. Mom, yunwa nake ji fa. Miƙewa ta nufi dining area ta ɗauka mishi tarkace na abinci, sannan ta dawo ta zuba mishi. Sai da ya fara ci, sannan ta nufi gurin Dad ɗin shi. Da sallama ya shiga falon amma shiru, babu motsin kowa a ciki. Ya fi minti 10 tsaye amma ba wanda ya amsa sallaman. Ɗakin da Safina ke ciki ya leƙa tare da sallaman. Idan tana kan waya ta ɗago ta kalle shi. Tana mai kallon shi ƙasa-ƙasa. Sannan ta mayar da hankalinta ga abin da take. Da murmushi yake faɗin, Madam, sallama ma ba za ki amsa ba? To ai sallama dole ne a amsa ta, in dai an yi ta. Harara ta sakar mishi ganin yana ƙoƙarin shigowa har da suturar ɗakin. Tana faɗin, idan a zuci na amsa fa? Ka buɗe min ɗaki, zafi nake ji Malik. Murmushi ya sakar mata yana kashe mata ido. Ya haƙuri, sai na kunna miki fanka madam. Ya ƙara shi magana tare da kunna fankar. Sannan ya ƙaraso bakin gadon ya tsaya saitin fuskar ta yana kallon ta. Wai me haka ne ka kulle ɗaki kuma? Ta faɗa tana ɓata fuska ba tare da ta ɗago ba. Hada hannuwan shi yana faɗin, Allah ya baki haƙuri. Tangara ƙofar dinga ƙara ne. Na ga ana iska. Banza ta miji tana latsa wayar. Ganin ba kula shi za ta bai saka shi zama gefen gadon tare da zara wayar a hankali. Me haka Malik? Ta faɗa cikin ɗaga murya. Ya tsanshe ɗora saman lip ɗinta. Me ya ɗaga murya Safina? Kai ke ma baki san matsayin miji a gurin matarsa ba ne. Ya ƙara shi maganar a hankali tare da langaba da kai gefe guda. Dariya ta sabace mata haɗe da watsa mishi harara. Faɗa min matsayin da kake da shi bayan auren kisan wuta da kai. Tawa baki yana kashe mata ido ko? Kiɗa kai ta still tana hararan shi. Katse magana ya ta hanyar tambayar ta, kin ci abinci? Shafa ka ji. Ta faɗa tare da sakin ƙaramin tsaki, wow. In shafa ina zan shafa madam? Ya faɗa yana kanne ido. Hararan shi ta tare da sakko da ƙafafuwan ta ƙasa. Ta miƙe tsaye tana faɗa, idan ka gaji da zaman ɗakin ka fito. Fatarar baki bai ɗaga ta cak ya nufa hanyar fita da ita yana faɗin, ina za mu koma to madam? Mutsu mutsu ta fara yi tana faɗin, ka sake ni Malik dan Allah. Wani wahalallen kallo ya watsa mata har sai da ya dire ta a falon, sannan a sanye ta bi shi da kallon. Ganin farar shaddar da ke jikin shi ta yi stating sosai. Ɗaukotin da ya a hankali ta duka da kanta ƙasa tana kallon kafet. Ganin yanayinta ya sa shi ɗaga haɓarta yana murmushi. Zan samu kilin a ciki madam, ya faɗa saitin fuskarta. A sanye ta gyaɗa mishi kai. Sorry Abdulmalik, sai ya ce ka sauke ni amma ka ƙi. Ta faɗa idon ta cike da ƙwalla. Kin sa ni ɗauke ki ne dole madam. Kar ki damu kin ji ko, zan wanke gurin yanzu. Idan na je gida zan canza kaya dama. Ya faɗa yana saka mata lallausan murmushi. Minti kaɗan ya fito ya wanke gurin yana faɗa, ina Maryam da Hajiya ne? Sun fita, ta faɗa a taƙaice. Oke, ke kin ci abinci? Ya faɗa babu alamun wasa. Ɗagawa ce da niyyar hararar shi, amma ya mata kwarjini. Ta yi saurin mayar da kanta tana girgizawa a hankali. Kai kina cin gaba na ɗauko miki a mota, ko akwai abinci a kicin na miƙo miki? Ya tsina fuska tana girgiza kai a hankali. Wanne kike so Safina? Ya faɗa cikin siga lallashi. Sauran kallon shi dai yadda yake magana cikin nutsuwa da lallashi kamar ba Malik ba. Duk da ta san mai aji ne, amma yau ya sauya sosai. Safina, akwai a kicin, ta faɗa a taƙaice. Da yake ya san kicin ya shiga ya zubo mata sakwara ne da miyar egushi da ta ji ɗanyen kifi sosai a ciki. Dawowa ya ɗaura mata plate ɗin saman stool ɗin da ke gefe, sannan ya matsa mata da shi gabanta. Shi kuma ya zauna a kasan kafet tare da har da kafafuwa yana kallon ta. Ji dai ta takura, da yadda ta zata dare kar ta yi mishi magana kasawa ta. Me kake kallo na haka? Ta faɗa lokacin da take kai lemon sakwara kusa da bakinta. Ya haƙuri, ya faɗa a sanyaye. Ba ta kuma cewa komai ba har ta gama cin abinci. Sannan ya ɗauke komai ya mai ya dawo. Na taimaka miki ki yi wanka? Da ƙyar ta taushi bakinta da baƙar magana da nake niyyar kwaɓo mishi. Kin yi shirin madam. Na gode. Idan Maryam ta dawo zan yi. Ta faɗa fuska ɗaure.
Murmushi ya mai sauti sana ya ce, "Ba matsala, ni zan tafi. Idan Hajiya ta dawo, ki ce ina gaida ta." Kafin shi ba shi amsa, ya ba ta kiss a gefen kumatunta. Sannan ya fita da sauri, don ya tabbatar ba za ta iya haƙuri ba. Dariya ya yi lokacin da ya tuna faɗin, "Da ka tsaya mana wallahi, duk da ban da lafiya, sai ka sha mari." Cikin bacci Jebi ya ji wayar shi na ringing. Kai hannu ya ɗauka tare da buɗe ido ba. To ƙaramin ɗan iska, shi tun da ka tafi ka gagara kira na ko? Ga Raliya banza ta gama maka amfani. Wayar ido ya tare da miƙewa zaune tsakiyar gadon yana faɗin, "Wallahi Raliya ba haka ba ne. Na dawo gida ne, na iska Dad baya lafiya. So hankali na ba kwance yake ba." Dariya mai sauti ta saki tana faɗin, "Kar ka rada min ƙarya, Jebe." Cikin kantar da murya ce, "Ba ƙarya nake miki ba, Raliya." Kit ya ji ta kashe wayar ba tare da ya ƙarasa maganar ba. Taɓe baki yana faɗin, "Wawuyar yarinya, za ki tada mutum yana bacci." Sannan ya gyara kwance shi, cikin mintuna kaɗan bacci ya gaba da shi. A cikin bacci ya mafarki Raliya ta zama cikin wata irin mummunar siffa, tana faɗa mishi za ta yi tafiyar shekara 100 amma da ta dawo za ta neme shi. Firgit ya farka yana lalubar wayar shi tare da sake kiran lambar ta, amma switch off. Yanayin yadda ya ganta ya bala'in tsorata shi. A sanye ya miƙe ya fita daga ɗakin ya koma ɗakin mom ɗin shi ya kwanta. Sai dai babu alamun bacci da ke tare da shi. A ranar da za su tafi, tun da safe Abdulmalik ya je da gidan Malam Ibrahim. Bayan sun gaisa yake faɗa Malam cewa har da tsutsotsi ke fita yanzu. A jiya zuciya Malam Ibrahim ya yana faɗin, "Sihirin Nazif kenan, Abdulmalik. Shi kalar wannan sihirin yana aiki ne kawai ga mata. Boka ne zai tura aljani zuwa ga matar ya kuma umarce shi da ya riƙa fitar mata da jini ta gabanta. Shi kuma aljanin nan take zai shiga jikinta a cikin jijiyar jikin jininta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai shedan aljani yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. Ma'ana yana iya shiga duk inda jini zai shiga saboda ba shi da gangar jiki da zai hana shi yin haka." Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A wani hadisi kuma na Imam Bukhari, lokacin da Hamna binti Jahsh ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da tsawaita zubar jini a lokacin haila, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana ɗaya daga cikin makircin shaiɗanun aljanu. Imam At-Tirmidhi da Imam Bukhari suka rawaito shi. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitar jinin haila wanda ya wuce kima yana daga cikin sharrin shaiɗanun aljanu. Imam Ahmad da An-Nisa'i ne suka rawaito shi. Duk waɗannan hadisan sun nuna mana cewa duk fitar jinin da ya wuce kima na haila to akwai sharrin aljanu a ciki. Don haka zan baka ruwan Zamzam da na karanta ayoyin ruƙiya a ciki a bawa Safina ta rinƙa yin alwala da su tsawon kwana 3, har kuma ta rinƙa shan waɗannan ruwan sau uku a rana tsawon kwana 3. Insha Allahu za a dace. Sannan idan ka tafi ka nemi Habu Rashid, Fijil, Kustatul Hindi, Habbatu Sauda, garin furen Albunat, sai a ɗabi cokali 3 na kowane ya haɗa da zuma ta dinga sha kullum. To ina za a same su, malam? Ya tambaya cikin kwantar da kai. Da kaji Islamic Chemist, Abdulmalik, za ka same su duka insha Allahu. Godiya yayi sannan ya miƙe suka fita tare. Har gurin mota malamin ya raka shi tare da mishi fatan alkhairi sannan ya dawo. Sai da ya biya gidan wayar babba ban kwana sannan ya biya Islamic Chemist ya haɗo duk abin da malam ya faɗa mishi sannan ya dawo gidan Granny. A can ya iske Abba suna magana da ita. Bai samu ya mata bayani ba, ya tsaya suna magana da Maryam tana zalaye shi, wai tun da aka bashi bestie bai kuma zuwa ba. Dariya yana kallon Safina ya ce, "Ki tambayi bestin taki idan ban zo ba." Cewa ce tana kallon ta, wai bestie ya zo? Harara ta sakar mata tana faɗin, "Ban sani ba. Allah ya baki haƙuri bestie. Yau fa za ki tafi ki bar ni amma shine kike min haka?" Ta faɗa cikin sanyin murya. Ɗan kallon da ta yi ta ga ta mata kalar tausayi. Ta ce, "Ya zafa bestie. Manta ne ban faɗa miki ba, sorry." Shi ma hararan Safina yayi. Ba ki min magana ba ko? Ko sai mun je can ne? Ya faɗa cikin zolaya. Banza ta miki na faɗin, "Bestie, don Allah ki saka min wancan littafin a jaka, da shi zan tafi." Abba ya ce su fita a tafi, kuka sosai suke ita da Maryam da Abba. Ya ce ba za a tafi da Maryam ɗin da raka ta ba. Ɗaya aka bi da Safina daga jikin Maryam ɗin sannan suka tafi daga so sai Abba. Ko a ya ɗin ma ko ban kwana Abba bai yi da Safina ba, ya je ya tafi. Rungume ta Malikai a jikin shi yana lallashin ta. Daga bayan su suka ji muryar Jebi na faɗin, "Wani irin iskanci ne haka, Abdulmalik?" Sai duka suka juya cike da mamakin shi. Ashe har nan ya biyo su. Dan har da Malik ɗin yana faɗin, "Me ke faruwa, Jabir?" Cikin ɗaga murya ya ce, "Baka san abin da ke faruwa ba kenan? To sake ta, ƙaramin mara kunya." Dafe kai yana leƙen fuskar ta, "Oh sorry madam, sorry Jabir, na manta cewa kai na kula da ita sosai, na fahimci laifina, bai kamata na barta tana tafiya ba." Yana rufe baki ɗaga ta ya ɗora saman kafaɗar shi ya nufi wardroom da ita. Jabi ya ce mishi, "Wawa," ya faɗa cikin ɗaga murya yana nuna shi.
Dai da ya ji zafin magana, amma bai je ba, sai da ya ji ta sannan ya zauna gefenta tare da dafe kanshi da duka hannayen shi. Hakan ta ji ba daɗi. A hankali ta dafa bayan shi tare da faɗin "Sorry." Kallon ta yayi yana murmushi, sannan ya zagayo da hannun shi saman kafaɗarta tare da ɗaura kanshi bisa ɗaya kafaɗa ya lamshe ido. Suna haka aka kira su, suka miƙe yana rungume da ita har suka shiga. A cikin jirgin ma duk wani motsinta a idon shi take har barci ya ɗauke ta, ta kwanto saman kafaɗar shi. Ta masu sauraron, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Zan Rayu da Ke, wallafar Firdausu Musa Freedom, a madadin tashar White Plot Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya rayuwa Safina da Abdulmalik a ƙasar Saudiya. Za ta warke ko kuwa? Duka kasance a cikin shiri na gaba.
Kumanta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.